Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya buƙaci gudanar da bincike mai zaman kansa kan Bola Ahmed Tinubu da ministocinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi kira gwamnati da ta kafa kwamitin bincike dai mai zaman kansa. Ya buƙaci hakan ne domin tantance takardun karatu na dukkan ministoci da ke cikin majalisar zantarwa na ƙasa, musamman na shugaba Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya yi wannan kira ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin sa X a safiyar ranar Laraba 8 ga watan Oktoban 2025. Ya bayyana cewa murabus ɗin Uche Nnaji daga makaminsa a matsayin ministan kimiyya da fasaha yunkurin ɓoye abin kunya da ke cikin gwamnatin Tinubu ne. Atiku ya bayyana cewa abin takaici ne yadda gwamnatin Tinubu ta ba Uche Nnadi damar yin murabus maimakon a kore shi tare da gurfanar da shi gaban kotu. Ya ce hakan ya sake tabbatar da cewa gwamnati a cike take da masu jabun takardu na rashin gaskiya. Leadership ta wallafa cewa ba Nnadi kaɗai ke da laifi ba, DSS da tantance mutane kafin su shiga majalisar zantarwa ita ma ta gaza. Ita ce ta ce Nasir El Rufa'i bai cancanta ba, amma ta amince da wadda ake zargi da takardun bogi. Wannan gazawa ce babba da ta sa duniya ke yi wa Najeriya kallon raini. Tsohon mataimakin shugaban kasan ya ci gaba da cewa matsalolin jabun takardu ta fara ne tun daga kan shugaban kasa da kansa. Ya ce an daɗe ana muhawara kan shugaba Tinubu game da asalinsa, shekarunsa da kuma takardun karatunsa. Atiku ya ambaci batun jami'ar Chicago a matsayin misali, yana mai cewa idan mutum mai alamar tambaya kan gaskiyarsa ne ke jagorantar ƙasa, to karya ko yaudara za su zama al'ada a gwamnati. Ya ce irin wannan jagoranci ne ke haifar da rashin gaskiya, bayyana bogi da kuma rashin amana a tsakanin 'yan gwamnati. Atiku ya buƙaci gudanar da bincike mai zaman kansa kan takardun karatu da na aikin dukkan ministoci da shugabannin gwamnati, daga shugaba Tinubu zuwa ƙananan ma'aikata. Ya ce 'yan Najeriya suna da hakkin sanin gaskiya kan waɗanda ke tafiyar da rayuwarsu da dukiyarsu. Sai an tsabtace gwamnati daga irin waɗannan kazanta kafin ta dawo da mutuncin ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.